الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranan Asabar yau ko? Ranan Asabar. A wannan majalisi mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. Mun tsaya kan aya na 16 wancan shekaran jiya da ya gabata. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya na 17, masaluhum kamasalil ladhi istawqada nara. Na mika godiya zuwa ga 'yan uwa da suke ta'addu'o'i a sakamakon ɗan rashin lafiya da zazzaɓi da na yi fama da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mu kowa da alkhairi. Su kuma wanda suka yi ta yaɗa maganganu, idan yi addu'a Allah dai shiri 'yan social media gaskiya. Ɗazu ina zaune wani yake gwada mun abu, yake cewa gashi wani ya ce wai kana kwance a asibiti magashiya. Ina wani waje, ina wani waje ina harkoki na, kana cewa ina asibiti. Mutanen social media, Allah ya shirye ku wallahi tallahi. Wannan matsalan social media wallahi mutum idan bai hattara ba wallahi dai kai baro ka. Shine ayan Qur'ani fa Allah madaukakin sarki yake fada, wala takfu ma laysa laka bi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ban san me fa'idan da kana jin abu ka kama hanya ka je ka kama rubuce rubuce kana yadawa ba. Wannan lamarin addinin fa lamarin lahira ne fa. Lamari ne fa na lahira fa, lamari ne fa na neman aljanna fa. Shine da abin da baka da ilimi akan sa kai bincike mana. Yawa, kaje kallon zama mu wani abu na daban. Shine kowa da irin maganganunsa. Shikenan haka aka yi da kai, Allah madaukakin sarki ya alƙawari da kai akan cewa ba wanda za a jarabta da rashin lafiya ko mutum ba zai kwanta rashin lafiya ba. Ba da wani fa'ida irin wayan abubuwan da matasa suke yin shi gaskiya cikin social media ba zai haifar da ɗa mai ido ba, banda shirme kawai da shiriri ta wannan. Allah ya sauke. Wala wani abun ka gani abun sai ya baka mamaki ma. Shine Allah ya sauke. So saboda haka dai alhamdulillah za mu ci gaba da karatu, ba wani magashiyan din da ni naje na kwanta a wani waje. Shine ka samu kanka lafiya. Yawa, jiya ma na so in yi karatun kai dai kawai da yake lokacin aran ma ya zo ya mun allurai bai jima ba kenan. Naji yanayin jikin nawa yayi nauyi, kawai nace musu su zo kawai su yi abin nan, yaso gobe insha Allah ta'ala in naji da dama dama ma ci gaba. Amma ba wani magashiyan din da ni nake ciki, ina cikin godiyan Allah. Alhamdulillah. Allah ya kara mana lafiya gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki kuma ya mana jarabawan da za mu iya ɗauka. Na insha Allah ta'ala za mu tashi masaluhum ka masalil ladhi istawqada nara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Jayyid. Allah madaukakin sarki yake cewa mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara. Wannan yana da alaka da ayoyin da Allah madaukakin sarki ya saukar a cikin wannan sura kusan guda 13 wanda suke magana akan munafukai. Da mun yi bayani akan wannan sosai, akan matsalan munafurci da hada waje da shiga tsakanin masoya, sai an shiga tsakaninsu sai an raba tsakaninsu, da kuma makoma mai irin wannan halin ba inda zai kai shi, ko ba wani abin da zaka girba wanda zai kai ka tudun na tsira kuma zai sa ka samu tsira a ranar tashin alkiyama. Allah ya sauke. Allah madaukakin sarki ya ce masaluhum, ana nufin su waye hum din, damirin hum a nan wajen su ne dai wa'anda ulaika alladhina sharaw dalalata bil huda din, su ne wa'anda suka sayi bata akan shari'a. Sune Allah madaukakin sarki yake cewa masaluhum, misalin su, ai mithlul munafiqina ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, misalin munafukai tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a irin zaman da suka yi da shi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kamathalil ladzi istawqada nara, kamar misalin wanda wato ainihin yake kunna, wanda ya kunna wuta ne. Allah madaukakin sarki yana kamanta su da misalin wanda ya zo yana neman wuta a gefe, domin wai yake neman wuta a cikin duhu da yake kwanci, da yake zaune, domin ya ga haske a gefensa. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa kamathalil ladhi istawqada nara, kamar misalin wanda yake kunna wuta ne, wanda ya nemi kunna wuta, ai auqada naran fi zulmatin likai ya'man biha ala ahlihi wa malihi wa nafsihi. Ya kunna wuta ne domin ya samu aminci akan iyalansa da dukiyansa da kuma kansa. Idan lokacin da mutum yake cikin duhu, yayin da ya kunna haske, hasken nan ya zo, to kaga duk abin da yake gefensa yana kallon sa, duk abin da yake tunkaro shi na kallon wannan abu. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa falamma adaa'at ma hawlahu, da na cikin duhun nan, yanzu falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da ya kunna wutan nan, ya kesta wutan nan, wutan ya haska abin da yake ma haulahu, abin da ke gefensa, ake sa tsammanin yanzu ya samu amni. To misalin munafiki, zahaballahu binurihim, ya kamata ya ɗauki gaskiya, zahaballahu binurihim, sai Allah ya tafi da wannan hasken. Allah misali yake bugawa akan wannan, amma Allah madaukakin sarki na kafa ishara ne akan cewa misalin munafiki kamar misalin wanda ya kunna wuta ne, yana sa tsammanin ya ga dukkanin wani abin da ke zuwa ta kowane gefe. Lokacin da ya samu wannan amnin, ya samu wannan kwanciyar hankalin, yana murna, duk abin da zai taho yana kallon sa. To zahaballahu binurihim, kuma sai munafunci ya shiga ciki. Munafunci na shiga, zahaballahu binurihim, sai Allah ya tafi da hasken. A nan wajen malamai suke cewa kenan Allah madaukakin sarki da ya ce mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim, da Allah ya kawo binurihim, Allah ya tafi da hasken su. Amma kuma akan falamma adaa'at, Allah ya ce lokacin da suka haska, lokacin da ya haska wannan haske, istauqada din shi ma an yi amfani da shi ne kamar misalin me, kamar mufradi, amma binurihim sai ya zo da mene? Da plural, ya zo ne da jam'i. Wanda yake gwada kenan adadin munafukan suna da yawa, duk mai hali irin wancan ajiya da yau, to misalin sa kamar misalin irin wannan ne. Kenan khitabin Allah madaukakin sarki yana khitabin ne da mutane bai ɗaya, ba wai kawai zallan wayannan munafukai na zamanin wa, na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka ga sun karɓi imani ana murna, ai haske ne ya zo na imani, na alqur'ani mai girma, na musulunci, sai suka karɓe shi, ana murna, kuma sai suka shiga wata hanya ta daban. A lokacin da kake tafiya akan tafarkin sunna, kake tafiya akan fahamus salafiyya aljadda, sai ka bauɗe ka shiga maja, to ka shiga wani babi na daban. Ina fata an gane, shine zahaballahu bi nurihim, sai Allah madaukakin sarki ya tafi da wannan hasken imanin wanda ya haskaka gefe da gefe, ya haskaka musu arkanul iman, ya haskaka musu al-ihsan fil ibada, ya haskaka musu wato ainihin taqwallah, ya haskaka komi. To yanzu zahaballahu bi nurihim, suna shiga munafurci, Allah sai ya tafi da wannan hasken. To bayan Allah ya tafi da wannan hasken, yanzu me za su kasance a ciki? Zahaballahu bi nurihim, Allah ya tafi da hasken, ai bi manfa'ati imanihim, amfani wanda ya kamata su samu cikin imani ya dasu a cikin zuciyansu, li'anna al-imana yazidu wa yanqus, domin imani yana karuwa yana raguwa. To yanzu abin babu shi. To me zai faru? Wa tarakahum fi zulumati, sai Allah ya bar su a cikin wani duhu kuma. Wancan duhun A ganin ido na nan, wancan duhun a ganin ido kai ya tafi, amma kuma a asali na manfa'a kusan babu shi. Ta gomashin da ya kamata mai imani ya samu ƙarƙashin imani shine ya tsare shi daga dukkanin shiga wata barna. Mai imani ya samu dogaro ga Allah, mai imani ya samu tsayuwa da kafansa, mai imani ya kasance Allah yake neman taimako, mai imani ya tsayu akan sunnan Annabi, mai imani ya kyautata wa iyalansa, mai imani ya riƙe mahaifiyarsa, mai imani ya tsaya akan sunnan Annabi. Wannan duka imani ne wanda yake tabbatar da wannan. To yanzu da ya zo sai ya zama na imanin manfa'anta ta riga ta ɗagu, to ba za ka iya ganin waɗannan guraben a jikinsa ba. Shine kamar misalin abin da Allah madaukakin sarki yake buga misali a nan, wa tarakahum fi zulumatin, Allah sai ba su a cikin wata duhu wanda la yusiruna, ba sa gani, ba sa iya ganin komi a cikin wannan duhun. Dan shi munafiki a tsammanin sa duk abin da yake ba a ganewa ne, haka abin yake. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya tashi gargaɗi ya ce wa mimman hawlakum minal arabi munafiqun.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة. مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم. سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah ya faɗa wa Annabi ya ce masa wa mimman hawlakum min al-arabi munafiqun, ya ce daga cikin waɗanda suke kewaye da kai a cikin Larabawa akwai munafukai. Daga cikin waɗanda kuke tare da su, mutanen ƙauye da suke zuwa, su ma akwai munafukai. Sai Allah ya ce ba fa iya nan ba, ba kawai wanda kake kallo baka san su, wa min ahlil Madina, a cikin garin Madina ma, daga cikin ƴan Madina akwai wayanda munafukai ne. To amma maradu alan nifaqi, jajayen bakaken munafukai ne. Eh, jajayen bakaken munafukai ne. Wa min ahlil Madina maradu alan nifaqi, sun kware, sun yi digiri, sun yi masters, sun yi PhD, har sun karɓi professorship, amma akan munafurci. Saboda haka la ta'lamuhum, wallahi Annabi ma bai iya gane su. Saboda haka wallahi munafukan da suke jikinka yanzu, wallahi kai kaɗan ka gane. To Annabi ma wallahi wahayi aka yi aka gaya masa. Kai da wahayi yankewa zai gaya maka yanzu? Babu inda zaka yi ka gane. Sai me zai tsare ka kawai? Wallahi sai dai addu'a, sai dai addu'a. Kuma ka san da aka yi wahayin ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da aka yi wahayin ma aka faɗi sunan wasu, da ya ɓoye ya faɗa wa Huzaifa, wallahi hakurin zama yi da su. Ai bai kada keyan su ba, barin su kawai yayi. Su dai a tsammanin su ba a gane su ba, amma shi Annabi ya san su, kuma Huzaifa ya san su. Shi yasa babu waɗanda suka ba wa musulunci matsala irin munafukai. Yawa munafukai babu abin da ba su yi ba don su haddasa wa musulunci fitina. Babu abin da ba su yi ba, ba kwanan da ba su sha ba. Kai a yanzu ma abin da yake ba wa musulunci da sunna matsala wallahi munafurci ne. Wallahi munafurci ne. Yau inda malamin sunna zai tsaya akan sunnansa surfatan, ba mata, ba interfaith, ba interfaith, wallahi da za a zauna lafiya, za a zauna lafiya malam. Kazalika wayannan munafukan su suka koma suke kai rigimar tsakanin rigingimu da ake ta yin su na faɗan kabilanci ma a Najeriya, wallahi munafukai ne kusan suke hada su. Ai idan ka koma, duk lokacin da ka koma ka je ka juyo, sai an hada faɗan kabilanci sai a buya bayan addini, haka ake yi shine. Amma faɗa ne ba faɗan addini ba. Faɗan addini da aka yi shi da sunan addini a Najeriya da aka iya yarga shi shine. Amma akan buya bayan kabilanci ne a yi amfani da addini kawai a soka wasu gaba, a tura su gaba shine. So saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya sha fama, ya wahala da mutanen nan, sun ba wa musulunci matsala. Duba Ibn Kasir a cikin Albidaya wa Nihaya nashi ya kawo kissan wayannan sabon Annabi wayanda wasu suka zo daga ƙauye akan cewa sun musulunta, suka zo akan cewa suna buƙatar masu karantar da su, amma suna son zaratan sahabbai mahaddata Alqur'ani mutum 10 a ba su su je ƙauyen su da su je Su koya musu addini. Suka je duk suka kashe su. Duka mutum 10 nan suka kashe su. Shine. To me zaka ce irin wannan? Mutum ya zo ne gabanka ya gwada maka alhamdulillahi. Yawa. Wani ma shi zai kirkiro labarin ƙaryan ya zo ma da shi. Yawa. Kuma ya tattara ya tafi inda ya san zai je haddasa wata fitina. Kai malam, mutanen yanzu gaskiya wallahi tallahi mutanen yanzu Allah abun tsoro, amma mutanen yanzu munafiki, ka ji tsoron munafiki malam. Na rantse da Allah. Kai da mene? Da munafiki gwanda barawo. Eh, in ji Bahaushe, da munafiki gwanda barawo. Kai eh, barawo sai ka je na kuwa, shi kuma munafiki fa. Shi kirkira yake ko yana manne da kai ne. To shine ka duba ka gani fa, annabi wahayi ake masa, amma mutanen nan haka suka zo a munafunce, suka zo akan sun musulunta ne, suna buƙatan aje a karantar da mutane ne a ƙauyukan su. Ashe contract suka karɓa. Sahabban annabin nan mutum 10 suke buƙatan su kashe su. Aka ba da su, suna tafiya kawai, suna tafiya, kafin fa aje inda za a je suka watsi, suka ga suna shiga jeji. Yace an munafince mu. Shine su Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi, duk a wajen aka kashe su sanadin wannan. Sahabban nan, zaratan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wa? Munafurci. Shi yasa Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Na'am.
والله يعلم إنك لرسوله.
Na'am.
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce ittakhazu
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Na'am, innahum
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Dalika bi annahum amanu thumma kafaru.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Allah madaukakin sarki yake faɗa wa annabi ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Za su zo ne su ce maka ai mu mun yadda kai annabi ne. Allah ya fi su sana ai kai annabi ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Kuma Allah ya shaida akan cewa, kuma ya sani akan cewa lallai wannan innan munafikan ƙarya suke yi. Ittakhazu aymanahum junnatan, sun riki rantsuwan su ne a matsayin garkuwa a wajen su. Fasaddu an sabilillah, domin su toshe hanyar Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ya ce tur da abin da suke aikatawa. Dalika bi annahum amanu summa kafaru. Su ne mutanen suka ce sun yi imani thumma kafaru, sa'annan kuma suka kafirce. Ba a raba kafa a addinin musulunci, kamar yadda ba a raba kafa a sunna. Ka ce da kai sunna da kai mata, bai yiwa. Ko ka zamo Ahlus sunna surfatan ba munafurci, ko kuma ka zamo dan maja munafiki. Haka abin yake. Amma da kai sunna kai sunna. Sunna dai sunna dai ita ce kawai, ita ce mafita. Saboda as-sunnatu hiya al-islam wal islamu huwa sunna. Sunna ita ce musulunci, musulunci shine sunna. Duk wanda yake wata akida ba sunna yake ba, yana aikin banza ne. Shine. To wannan shine sharrin munafiki. To shine Allah yake siffanta su a nan, yake cewa wa tarakahum fi zulumatin la yusirun, sai Allah ya basu a cikin duhu wanda ba sa gani. Wannan Allah yana buga misali ne, ya kawo misali ne da misalin mai kunna wuta. To kama kwatankwacin misalin imanin su haka yake. Da suka yi imani haske ne sai ya zo, kamar mai kunna wuta ne da ya kunna haske. Da suka zama munafukai fa, sai hasken ya tafi, yanzu suna cikin duhu ne na munafurci. Kaji kenan, Allah kenan malam. Shine in ba Allah ba malam, wani misalin aka buga maka shi malam, ai sai Allah. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce summun bukumun. Ai Allah ya ce hum summun hum bukumun. Da yawa daga cikin malamai suka ce wannan ai khabarun ne li mubtada'in mahzufun taqdiruhu hum summun hum bukumun hum umyun.
Fahum la yarji'un. Abin nufi, su ɗin wa'annan munafukan, hum summun, su ɗin kurame ne. Hum bukumun, su ɗin bebaye ne. Kurame shine ba sa ji. Hum bukumun, albakmu shine mene? Alladhi la yastati'u an yattadiha al-kalam, bebi wanda maganarsa baya iya yin bayani yadda za a gane. Kenan su kurame ne, su bebaye ne. Hum umuyun, kuma su makafi ne. Su kurame ne, ba sa jin gaskiya. Su bebaye ne, ba sa iya yin bayani na gaskiya ba ce sai munafunci ya shiga ciki. Hum umuyun, kuma ba sa iya ganin gaskiya su ɗauke shi a lokacin da ya dace. Sai Allah ya ce fahum la yubsirun, na fahum la yarji'un. Saboda haka ba sa dawowa kan abin da ya kamata su dawo a kansa, ai kan su koma kan imanin su da suka yi na farko. A'a, fa baqaw fi kufrihim, sai suka zauna akan kafircin su wa dalalatihim, da batan su. Wannan kaga ya hada kufrul i'tiqadi, nifaqul i'tiqadi kenan. Wannan nifaqul i'tiqadi kai tsaye kafirci ne, kai tsaye kafirci ne. Daga cikin nifaqul i'tiqadi shine mutum ya samu duk wani abin da ya samu musulmi, to da ka samu shi yana farin ciki da wannan, sai ya ce ai musulmai ne suka jawo kansu. Yana gaba da sunnan Annabi, yana izgili wa masu riko da sunnan Annabi, yana fada da masu riko da sunnan Annabi. To wannan ya shiga mene? Munafurci ta kafirci. Duk abin da Annabi ya zo da shi kana gaba da shi. Duk abin da Annabi ya zo da shi kana gaba da shi. To kaga akwai ƙalubale kenan. Allah madaukakin sarki shine ce fahum la yarji'un, ba sa komowa zuwa ga wato ainihin asalin imanin da Allah madaukakin sarki ya sanya su, ya sa zuciyarsu akai da ya kamata su zauna akai, sai suka juya shi da wani abu wanda yake na daban. Allah ya ce au kasayyibin minas sama. Na'am.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Na'am. Na'am.
والله محيط بالكافرين.
Allah ya ce au kasayyibin minas sama'i. Allah ya ce ko kuma ka ce, dan wasu malaman tafsiri suna cewa wannan au din ai wa kasayyibin ne. Suka ce ka ƙara akan wannan shine ka ce wa kasayyibin minas sama, ko ka ce kaman misalin wa'annan munafukan kaman misalin ruwa ne da yake sauka daga sama, wanda fihi zulumatun, wanda a cikin sa akwai duhu, wa ra'dun, ga mene, ga tsawa, wa barqun, ga walqiya. Saboda ganin wannan, yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim, saboda haka suna sanya hannuwansu a cikin kunnuwansu, fi azani min as-sawa'iqi, saboda ƙara na mene, na wannan walƙiya da kuma da wannan tsawa da yake sauka. Hadar al-maut, suna haka ne dan tsoron mutuwa. To me mahallin shahi na wannan? Allah madaukakin sarki na buga misali ne akan cewa wa kasayyibin minas sama, ko kace misalin su kamar misalin ruwa ne da yake sauka daga sama, fihi zulumatun, wanda a cikin sa akwai duhu, wa ra'adun, ga kuma mene, ga tsawa, wa barqun, ga walqiya. Allah yana nufin a lokacin da wahayi yake sauka daga sama, lokacin da wannan wahayin yake sauka, ayoyin munafukai ya sauka, to yana suna jin duka ne a cikin mene, a cikin zuciyarsu. Tsawa kenan, yake ji zuciyarsu na dadadadadan. Yawa, yadda tsawon da yake sauka, to haka zuciyarsu yake bugawa idan an ce musu wahayi ya sauka. Wa barqun, idan ayan ta sauka tai kamar yadda walƙiya yake haskawa a sama, to haka suke ganin idan ayan ta sauka kamar su take haskawa kawai, ga sunan ana kallon su. Ka ji wani tashbihi dan Allah a wajen Allah, in ba Allah ba malam wannan tashbihi. Allah ya ce saboda wannan ai shi yayin da ga tsawa ka firgita, kuma mene, ga haske ya haska ka, ai kana ganin kowa ya ganka ne, ko ba haka ba? To yaj'aluna asabi'ahum, to sai su sa hannuwansu a kunnuwansu, ba wai saboda tsawon ba, saboda ayoyin da suka sauka kar su ji. Tunda yanzu sun fahimci ba mutane sun ji, sun gane, ana kallon su tsirara. To magana ya kai inda ya kai. To ya za a yi a wanke wannan matsalar? Ya za a yi a wanke wannan matsalar? Shine yaj'aluna asabiyahum fi azanihim, sai su koma suna sa hannuwansu a cikin me?
A cikin kunnuwansu. Dan me yasa? Minas sawa'iq, saboda tartsatsin abubuwan da suke sauka ne da ake gani na hujjoji ya sa ba za su iya ɗauka ba. Shine ayoyin da suke sauka suna fallasa su, suna ganin tsirara ake kallon su. To sai yasa wannan abin sai ya daga musu hankali, suna jin wannan ƙara. Hazar al-maut, ga kuma tsoron mutuwa, ga tsoron mutuwa. Shi munafiki kullum hankalinsa tashe ki, saboda kullun damuwar shine yaya za a yi a gamsar da mutane, yaya za a yi mutane su gane cewa baya cikin munafukai. To mutum aikinsa ne yake sa a haifar masa da zargi. Idan ka cire kanka a cikin aikin zargi, to sai ko baka wanke kanka ba, Allah zai wanke ka. Karka damu da mutane, kar ka damu da maganganun mutane. Shi yasa yanzu kaga wanda suke maja, duk wanda ya samu kansa a cikin maja, interfaith, in zai tafi sama'u sabi'a ya sauko, mutane za su yarda ba munafiki ba ne? Me ya jawo masa? Aikinsa ne. Ƙoƙarin hada abin da ba zai yiwu ba, ka zo ka hada shi, shine abin da yake sawowa a zarge ka. Shi dan interfaith ƙoƙari yake ya hada mene? Lakum dinukum waliyadin, ya zama abu ɗaya. Ƙoƙari yake ya yaki alwala'u wal bara'u. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda haka dole a zarge ka. To amma idan ka tuɓe kanka a ciki fa, ka huta, shikenan. Sai kai addini bakinka aleko. Haka yan interfaith, cewa da ka yi wa'azi ne, amma kuma da ka yi wa'azin sai an shirya maka ga abin da ake so ka faɗa. Kar ka taɓa ɗan ƙalaƙatu, kar ka ce addinin na masussuka ba addini ba ne. A to sai mu bar wa'azin kenan, sai a bari. In dai har ba zan fito in kalubalanci aqidan na masussuka ba, cewa ba aqidan musulunci ba ne, kuma in aka ce za a yi addini ba hadisi, ba addini za a yi ba, to ba amfanin wa'azi kenan malam, babu amfaninta, ba amfanin wa'azi sosai ƙwarai da gaske. So saboda haka dole ne a ɗaura mutane akan fahimta na musulunci na gaskiya. Duk abin da zai iya jawo a kalli mutum a matsayinsa na munafiki a cikin addini, a kalle shi munafiki a cikin sunna, to kai ƙoƙari ka cire kanka a ciki, ka fita a maja, ka riƙe sunna kawai. Duk abin da zai jawo mutum ne kake karantarwa, aqidar ku ba ɗaya da mutum ba, yana komi Allah ne, yana raye kuna rigima da shi, kawai sai gashi kana ana kafada da kafada da kai amini a tsakar gidansa, wai ka je masa ta'aziyya. Ga dole ka haifar da zargi kenan, ƙarya kake karantarwa. Ka yarda da wannan, mai hana kwaɗo lokacin yana raye? Kuma akwai bambanci tsakanin ɗan bid'a gama gari da ɗan bid'a fa mai koyar da barna. Eh, da'i akan bid'a ba wata alaka tsakaninku, saboda rusa maka da awarka zai yi shine. Amma gama gari wanda baya kiran kowa akai, kawai yan zafin kai ne, yan ina daga maulidi ne. Ah, so irin wannan ai dama su ba ɗauka wani matsaya kansu. Me ake musu dama? Dan su ake wa'azin ma a ceto su. So wannan kana da kyautatawa, dan 500 ba shi, dan 5,000 ka samu ba shi, ya shiga dan jari ya karye, daure shi. Duk wayannan almu'allafatu qulubuhum ne yawa. Amma da'i mai kira da gaske, a'a, wannan ba abokin tafiya ba ne, ba alaka tsakaninku. A ganka kana runguma, kuna rungume rungume da shi, a ai ka rusa kanka, ai ya zama ƙarya kake karantarwa, ba gaskiya ba. To abin da muke kira akai ko da yaushe a gane kenan, ba sai an yi haɗin baki ba kafin a haɗu akan addinai. Shi yasa nace interfaith kusan aikin banza ne kawai. Aikin da ake yi da sunan interfaith aikin banza ne. Kowa ya riga ya sani cewa aikin da wayannan malaman interfaith suke ta ƙoƙarin yi ba shi dai haɗa kan al'umman wane, al'umman Najeriya ba. Yakin da ake yi a Najeriya yaƙin kabilanci ne, ba yaƙin addini ba. Idan musulman Najeriya ne ake magana akan cewa wai mutum ana kashe kristoci, ƙarya ne. In kana maganan Boko Haram ne, sun bar mu ne? In kana maganan bandit, bandit kafin su cutar da, kafin Kirista ɗaya ya cutu a Najeriya, dan Allah musulman Zamfara nawa suka cutu? So nawa aka zarge su akan sun yi zina da matan mutane a cikin ina, a masallaci? So nawa? Kenan mu aka cuta ko ku? Ha, Shi fa hanyar da za a bi a haɗa kan al'ummar Najeriya, musulmai da wanda ba musulmai ba, mummunar dattin da yake cikin kwakwalan matasan musulmai ne kamata a kankare. A koyar da musulmai cewa wannan abin da ake ƙoƙarin yin sa da 'yan zafin kai masu sunan jihadi, wannan ba jihadi ba ne. Ba a jihadi sai da wa? Sai da shugaba, sai da dawabit ɗinta, sai da shurut ɗinta. Sai sarkin musulmi, duk yanda ake kallon sannan, tunda shine jagoran mu fa, sai yayi kira fa. To kuma kai ka san ba zai kira ba. Tunda ba zai kira ba kuwa, to ta faɗi a kanka. Dan babu inda aka ce wani malami ya je ya kira ya kama hanya. Dole sai dai shugaba ne, malam. To Kiristocin Najeriya su kwantar da hankalinsu, shi dai ba zai kira kansu ba, kuma kun sani. To shikenan ai, me zai hana mu zauna lafiya? To me na tashin hankalin, tunda asalin da'awar musulunci shine mu buƙata muke fa ku musulunta. Mu fa addinin mu har a kuɗin zakka ma akwai kasanku, wal mu'allafatu qulubuhum. Amma kuma shari'a ta tabbatar mana da me? Da maganan mu maka mujamala akan cewa wai mu ajiye addinin mu mu soka, alhalin kana kyamar addinin, wannan bai taso ba. Addinin mu ne mu gwada maka a matsayinka na wanda ba musulmi ba, mu kira ka ka shiga addinin, ba wai a barar da jininka ba. A damuwar mu shine ka zo mu je aljanna tare. Amma kuma wannan bai hana mu la ya ayyuhal ladina amanu tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya ba, baya hana mu alwala wal bara. Za mu ce maka lakum dinukum waliyad din, amma kuma ba za mu ɗauki makami akan ka ba sai ka ɗauka akan mu. Ba kuma za mu kama hanya haka kawai aje kana zana kawai kana tafiya a hanya shikenan kama mutum a buge shi wai da sunan wai shi Kirista ba ne. Wannan ba musulunci ba ne, wannan ta'addanci ne. Babu inda musulunci ya ce ayi wannan. Abinda za mu maka shine mu ma wa'azi ka musulunta, mu je aljanna tare. Mu jira idan ranan da sarkin musulmi ya ce mana yau kan jihadi ne saboda an taɓa musulunci, an yi kaza wa musulunci, to ranar za mu amsa kiransa. Idan fa bai kira ba, ka san babu amshi a Najeriya, ba fa za ka ci ba. To wannan abun ya kamata matasan Kiristoci su fahimta. A kama hanya musulmai da su shiga Abuja a tare su a kona motarsu, wannan fa kabilanci ne, ta'addanci ne da kuma zalunci shine. Kuma yanzu sai nake cewa ganin fa fasto da malami a waje guda su yi hoto su yi bidiyo ba fa shine dai kawo haɗin kan musulmai ba. Dan a daidai lokacin da suke ake hoton, ake yin bidiyon, ake yadawa a social media, a lokacin a satin ma akan yi ta'addancin. A satin kakan ji an tsara wasu a hanyar Plateau. A satin rigima kan yi ya tashi. To me mafitan? Mafitan shine mene? Ka je ka karantar da addinin ka, mu gane ƙasa ta haɗa mu. Ni ma in je in karantar da addini na, mu baza ta, kowa a ba wa 'yan sauraro mene? Zaɓi. Tunda ba shari'ar musulunci ake yi ba. Ta ma maganar cewa wai a ga hotonka da fasto wai zai kawo haɗin kai, wallahi ƙarya ne. Dan shi faston tsakanin shi da malam ɗin ba matsala, ai tsakanin na gama garin mutane ne. Fasto ne yake tsare mota a hanyar Plateau? Shi yake tsarewa? Fasto ne yake kona motocin mutane a Plateau? Fasto ne yake tare mutane sun fito, mutanen da suka fito maulidi aka kama su aka yanka ɗin nan, fastoci ne suka yanka su? A mutanen da abin ya shafa ba a magance matsalar su ba, kuma kun zo kuna da kan malamai. Dama su masu ilimi ne ai. Ai jahili ba zai wannan aikin ba. Yanzu ba malamin da malamin addini ne da ga Kirista na yawo ya tare shi ce da yanka shi a dalilin me? A inda matsalan take ba tsakanin malaman ba ne, wayar da kai ne ya kamata a yi. Wayar da kai din kuma ba da sunan neman kuɗi ba, a yi shi kowa ya tsaya akan addininsa shine. Amma mu za mu yi kira mu tallata addininmu, in ya maka ka shigo. La ikraha fi din, ba mu ma tilas, tunda ba shari'a musulunci ba, ba mu ma tilas dole sai ka shigo addinin mu, amma muna da damar mu tallata hajar addinin. Wallahi wannan abun shine kusan mafita. Amma ba wai ƙungiya a ga hoton fasto da wane da malami shikenan a zo a shashayi, a yada turanci, a yi Hausa, a yi wane ne, shikenan a zo a yada ba. Wannan ba shine mafita ba, ba shine daidan ba, shi dai kashe wutar kabilanci da gaban addini a tsakanin al'ummar Najeriya ba. Abin da zai kashe wutar gaban shine matasa a wayar musu da kai, a kuma bar masu addini, malaman addini su ji tsoron Allah, a ba su su karantar da al'umma, a sake musu mara.
Dan idan ba a basu suka karantar da al'umma ba, za su zo su faɗi gaskiya, gaskiyan da aka san gaskiya ne, a kama su ko a dakatar da su. To nan fa gaba kaɗan ƙasar masu makami ne na su ɗauka, kuma za su hana kowa zaman lafiya. Shine kuma kaga abin da muke ciki kenan. Duk wani malami mai gaskiya an sa shi a gaba, mai kamanta gaskiya ana neman hana shi faɗan gaskiyan ma. To ina makomar ƙasar da ta koma? Za ta koma hannun masu ɗaukan makami ne, saboda an ƙi a bar masu hankali da ilimi su yi magana yadda ya dace. An shaƙe su, an matse musu mara. To ina ƙasar ta zana lafiya? To kuwa matuƙar za ku ce malamai masu faɗan gaskiyan nan, masu ƙoƙarin a gyaran nan, su ne waɗanda kuke so ku ga ƙarshen su, to fa sai ku jira ƙasar da ta koma kan hannun waɗanda ba za su bar kowa ya sha ruwa ba. Shine kuma abin da muke ciki kenan yanzu. Ai yanzu ga 'yan bandin da sun addabi kowa, ko ba haka ba? To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, wayannan abubuwan kan lamarin addini lamari ne wanda ya kamata mutum ya tsaya ya kalle shi da idon basira matuƙa sosai. Kada a yi amfani da matasan wajen juya kwakwalan al'umma da haddasa gaba da fitina a tsakanin mutane. Shine Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu. Duk wannan matsalan yana ƙarƙashin munafurci. Idan ba wai maganin munafurci aka yi ba, to wallahi tallahi ba za a zauna lafiya ba a ƙasar. Kowa ya ji tsoron Allah, ya gyara mu'amalarsa, ya kuma gyara hidindimun da yake gudanarwa cikin addini. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya ce wallahu muhitun bil kafirin. Babu shakka Allah madaukakin sarki yana kewaye da kafirai, ai muhitun bil munafiqina. Ce Allah madaukakin sarki yana kewaye da duk abin da munafikai suke aikatawa, yana sane da su kuma yana kallon su. Yawa, ina ga makaranta wannan ayan ko sai mu ba akwai bako da muka yi, Malam Aminu, insha Allah ta'ala. Na'am, yakadul barqu.
يكاد البرق يخطف أبصارهم.
Na'am.
كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا.
Na'am.
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce yakadul barqu, Allah ya ce wannan walƙiya yana kusa, yakhtafu absarahum, ya tafi da ganin su. Abin nufi wannan alqur'ani da ayoyi idan suka sauka na alqur'ani yana kusa ya tafi da ganin su. Wani misali ne Allah yake bugawa a nan wajen. Ai kadhalika alqur'anu nazala min Allah fihi zulumatu bayanil fitani wa ra'adin wa ra'adi zajrin wa takhwifin wa barqi bayanin wa tafsiratin wa wa'adin. Allah madaukakin sarki idan ya saukar da wani abu ciki na ayoyin alqur'ani mai girma yadda ki zuciyansu, yakhtafu absarahum, sai kaga yana kusa da tafi da ganin su. To amma kullama adaa lahum mashaw fihi, duk lokacin da Allah madaukakin sarki wato ainihin ya haska musu da wannan fitila din na haske na gaskiya na ayoyin alkur'ani, mashaufihi ay fi daw'il barqi, sai su tafi a cikin hasken mene wannan walkiya din. Wa iza azlama alaihim, idan Allah madaukakin sarki ya daga wannan qamu, wa iza azlama alaihim qamu, idan Allah madaukakin sarki ya daga wannan haske, qamu, sai su tsaya cirus. Sai su tsaya cirus. Walau sha Allahu, Allah ya ce da nasu walau sha Allahu, da Allah ya so, la dhahaba bi sam'ihim, da Allah ya tafi da ganin da jinsu, wa absarihim, da ganin su. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Babu shakka Allah madaukakin sarki mai iko ne akan komai. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana nuni ne akan cewa yadda munafukan suke, idan aka zo aka haska su suka ga yanzu asirin su ya tono, to kawai sai su yi mene? Sai su yi fuska, sai su yi shiru. To da Allah madaukakin sarki ya so da zai bantsalo su, kowa sai aya ta sauka a kansa da mene? Da sunansa. To amma sai Allah ya bar su a haka su je dai, amma dai akwai lahira. Shine saboda haka wani abun kawai sai dai a lahira. Shine baka isa ka iya warware al'amarin ba, sai dai a lahira kawai. Shine idan Allah madaukakin sarki cikin jaraba zai sa a samu munafiki ne fa, musulmi mai rai sunan musulunci, Labid bin al-Asam al-Yahudi, ya je yayi sihiri wa annabi, ya kake tsammani? Annabi sai da ya tambaye shi ya ce me yasa? Kamar sai da ya ce hubbud dananir, ya ce son kuɗi. Kaga kenan ayo akan kuɗi ba abin da mutane ba za su iya ba, abin da mutum ba zai iya ba.
Har mutum zai iya yin tunanin yayi rantsuwa akan ƙarya saboda wani abu, amma daga baya zai zo ya mene? Wata kunu min ba'dihi qauman salihin. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wayannan ayoyi dukkaninsu sun sauka ne akan wa? Akan munafukai. Allah da ya saukar da ayoyi guda biyu akan muminai, sannan ya zo ya saukar da guda biyu zuwa uku akan wa? Akan kafurai. Sai Allah ya saukar da 13 akan wa? Akan munafukai a farkon wannan sura. Wannan ita ce kusan aya ta ƙarshe da ta sauka akan munafukai. Allah ka tsare mu daga sharrin munafurci. Allah ka raba mu da sharrin munafurci. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka tsare mu daga sharrin munafukai. Ya Ubangiji Allah, ka tabbatar da mu akan gaskiya, ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Inda muke da kurakurai, Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon gyarawa. Akwai malamin mu, Malam Aminu, wanda aka fi sani da malam mai tadabburi, Imamu da'awa masu Imamu da'awa lungu da sako, masu da'awa na musuluntar da wato ainihin maguzawa a wannan gari namu na Bauchi da kuma ma kewaye gaba ɗaya. Yau mun samu ziyarar malam. Malam, muna maka maraba da zuwa. Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi. Bismillah malam. Bari malam ya cike mana kawai da nasiha insha Allah ta'ala. Na'am malam. Na'am.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka. Da ban zo da niyyar cewa komai ba, ni na zo na gaida malam ne kadai. Sai aka ce da cewa wani abu. To hakikanin gaskiya, kamar yadda ake karantarwa kuma sako yake isa, akwai buƙatan jajircewa da haƙuri a wannan tafarki. Domin addinin musulunci ba addini ba ne na haɗin baki, ba kiristanci ba ne. Addini ne wanda ake buƙata a tashi a karantar dukkan wani ɓarna da yake cikin musulunci, a karantar da shi, a nusar da mutane cewa abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza shirka ne, abu kaza bid'a ne. Sau da yawa mutane sai su dinga cewa me yasa ake kafirta musulmi, me yasa ake ce musulmi dan bid'a ne, ai wannan yana jawo rabuwan kai. Alhali kuma shi Allah subhanahu wataala yanda ya tsara addinin sa, addini ne wanda ana shigan shi ana fitan shi. Tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukar da aya a ce kad kafartum ba'da imanikum. Kaga da musulmai ne, amma kuma yanzu sun yi wani abin da ya fitar da su a musulunci. Shi kuma mabarnaci ba ki taɓa yadda ya ce shi mabarnaci ne. Dole ne daman bayani za a idan a fahimce shi. A lokacin da Annabi Musa ya je kiran Fir'auna yana masa da'awa, menene yake cewa? Yake cewa ku bar ni na kashe Annabi Musa domin ina jin tsoron kada ya canja muku addini, aw ayyuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya bayyanar da fasadi a bayan ƙasa. Kaga a nan annabi a Fir'auna yana so ya nuna Annabi Musa shine fa mai barna, shi mai gyara ne, shi gyara yake. To kaga tunda Fir'auna duk taurin kansa na innahu kana aliyan minal musrifin, bai taba yadda cewa shi mabarnaci ba ne, to ina kuma dan bid'a, ina mushriki, ina dan shi'a, kaga ba za su taba yadda ba. Hakan nan ya ƙara cewa ma urikum illa ma ara wa ma ahadikum illa sabila rashad. Abba ba abin da nake so nusar da ku shine abin da nake ganin shine daidai, kuma ba hanyar da nake nuna muku face hanyar shari'a. Kaga yanzu Fir'auna ya zama shi ma hanyar shari'a yake nusarwa. Saboda haka duk wanda ya fito, duk wani mai da'awa zai yi iddi'ai cewa lallai shi abin da yake kiran mutane akai shine daidai. Saboda yanzu in ya ce shi batacce ne, babu mai yadda ya bi shi. Saboda haka dole ta hanyar da'awa ne da karantarwa ne za a gane abin da wane yake kai shine bata, abin da wane yake kai bata ne, abin da wane yake kai kaza ne.
Saboda haka dole ne a yi bayani akan munanan aƙidu. Dole ne duk wani abin da yake ba daidai ba, dole ne a yi bayani akai a karantar. Wannan kuma daman tsarin haka yake, dole sai an yi zagi, dole sai an cutar da duka annabawa haka. Ba wani annabin da aka turo shi haka ya tafi zauna da mutane lafiya. Haka malamai magabata, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce mutum ya zo yana da'awa, yana karantarwa, ba a zage shi ba, ba a cutar da shi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai irin malaman gwamnati ko malaman bid'a, ta inda ka tambaye ka ce masa ina menene abu kaza, me ya halatta, sai ya kalli ta ina ya halatta a zuba tofar da yawu, sai ya kalli ta ina bakin ka ya gankace, sai ya ce ta nan ne. To lallai in dai ba haka ba, to duk yanda ka zo sai an abin nan, an samu abin nan, wato ka samu bakin jini. Ban ta manta a shekarun baya akwai wani shehu da ya fito ya bayyana, wai ana ce ya fito da ɗarikansa, wai ɗarikan Baban Salma. Ya ce shi a ɗarikansa abin da yake kawai haramun shine wato sata da kisan kai. Sai yar jarida take tambayansa, to zina fa? Ya ce ai Allah ne, ba Allah ne ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati ba? Kaga tsaban fitina da bala'i, duk waɗannan abubuwa da ayoyi da kaza duka ya take su. To duka irin waɗannan, mutum ba dai zo da barna sai a ce a yi shiru, a ce ya zo da irin waɗannan abubuwa. Yanzu kamar zamanin da muke ciki, yanda muna ji muna gani, mutum bayi da lafiya yana gadon asibiti yana kiran shehunai, yana kiran shehu. Mutum ya ci tuntuɓe ya kira shehu. Har aka zo aka samu waɗanda suna sallah ma suna kabbara da sunan shehu. To kaga irin waɗannan dole ne a tashi a bayyana wannan shirka ne ga Allah subhanahu wataala, waɗannan abubuwan da suke yi. Wani yana ba mu labari, za su tafi wajen maulidi, sai da za shi shiga mota shi da abokinsa, sai ka ce bismillah, sai aka ce ba bismillah za ku ce ba, Barhama za ku kira. Suka ce gaskiya su abin sun bai kai a ce sun kira Barhama ba. Aka ce to ɗayan biyu ne, ko ku faɗa ko ku kira Barhama ko kuma ku fita a motan. To haka suka fita. Wallahi ya ce ma haka suka fita a mota. To kaga irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suna yawaita sosai, waɗanda musamman yadda aka samu 'yan tsaurin ido wanda suna ganin lokaci yayi da ya kamata a bayyana komai da komai. Duk da dai ni ina fahimtar cewa duk da dai abubuwan da ake bayyanawa irin na shirka da kiran shehu ne, musamman waɗanda suna da tsaurin ido suna ganin lokaci yayi da a bayyana komai a midiya, tabbas akwai abun, akwai zafi, abun akwai cin rai, amma kuma yana wani amfani ga sunna. Amfanin da yake shine a da can idan aka ce ana yi mutane ba su yadda, amma yanzu sun zo sun yi. Kamar yanzu lokacin da wani shaidani ya fito yi waƙan Shehu lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, sanadiyan shiryan wani sarki kenan. Yace daman da gaske ne abin da ake faɗa ɗin nan? Yace ai da gaske ne. Aka ce masa da gaske ne, saboda ya ji waƙan, tabbas gashi an siffanta an ba ma an matsayin Allah an ba ma wani shehu, shehu wanda yake kashi, yake fitsari, yana da majina, yana kaza, yana bacci, yana rashin lafiya, bai hana kanshi mutuwa ba. An ɗauki matsayi na Allah subhanahu wata'ala an bashi. To duk wani wanda yake da rabon shirya, da izinin Allah subhanahu wata'ala zai shiryu da irin waɗannan abubuwan da suke bayyana. Yanzu idan mutum a gidansa yana da wani yaro wanda yake ganin mai hankali ne, wanda yana tafi yana zuwa masa ayyuka a duk lokacin da yake ya neme shi, sa'annan kuma yana masa hidima, yana masa komai, yana masa biyayya, baya ha'intansa, yana yabonsa, yaro ne mai hankali, yaro ne mai kirki. Daga ranan da aka ce kuma ya kuskura ya kama shi da matansa, yana zina da matansa, to kaga duk waɗannan abubuwan ba zai kalla ba. To haka Allah subhanahu wataala, duk yanda mutum yake sallah, yake azumi, yake zakka, sai ma Allah shinka, to ya aikin banza. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya sun lalace. Saboda haka babu wani yanzu yana sallah, yana azumi, yana kaza, ka'ida ne na Allah subhanahu wataala. Su kansu mushrikan dama na asali abin da ya mai da su yasa suka zama mushrikai shine wannan shirkan da suke yi. Gashi kuma karara a Alqur'ani Allah subhanahu wataala yayi bayani akan dukkan wanda ya shirka, Allah subhanahu wataala ya haramta masa aljanna. To.
Yanzu mutum ba zai zo yana alfahari cewa ai su suna hailala, ai su suna tasbihi, suna kaza, suna kaza, waɗanda abubuwa ne waɗanda duka yana buƙatan duka wajen karantarwa a yi bayani da babban murya. Kamar yanzu irin zikiri da ake yi, mutum ya zo yana tsalle yana ihu, Allah Allah Allah, yana, amma su fa waɗannan masu tsalle suna ihun nan, suna ambaton Allah ɗin nan, suna muna ladabi ga Allah. Idan ya je kuma gaban ɗan siyasa da ka ga yana sanyin murya, yana ranka ya daɗe kaza kaza kaza, amma kuma ya zo gaban Allah yana ihu. Ko yanzu mutum ne ya zo ya gaida mahaifinsa da safe yana ihu, yana sai kai baba, kai kai baba, ina kwana baba, zai ce wannan ba mahaukaci ba ne. Shi Allah yana buƙatan ladabi da biyayya. Allah subhanahu wataala ce ku ambaci ubangijin kuna masu sassauta murya, kuna masu ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, kuna masu sassauta murya, kuna masu tawadi'u ga Allah subhanahu wataala. Amma in ya je wajen 'yan siyasa, su ne fa in sun je wajen sarakuna suke isa wajen sarakuna da rarrafe, su ne suke sujjada, amma shi kuma Allah an zo ana tsalle, ana ihu, ana abubuwa. To kuma alhamdulillah, da'awa da ake da karantarwa da ake, ana fahimta, ana fahimta, alhamdulillah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfin gwiwa da juriya wa dukkan waɗanda suke gwagwarmaya wajen wannan aiki. Mu dai kafan mu ya rabu biyu, ɗaya na ƙauye ne, ɗaya na cikin gari. Ana tara ta wani wajen gaba ɗaya, ana a tara can, a ɗan taɓa ta nan, a je ta can, saboda duka dai ayyuka ne daman kowa daga inda yawwa, daga da inda yake tarewa, ba a ce a taru a je can gaba ɗaya. Yanzu idan aka muka ce kowa ya tattara ya koma ƙauye a ci gaba da da'awa, to barna zai ta faruwa a birnin, yanda shi ma ba zai zaunu ba. In aka bar can matsala ne, ko ina dai ana so a yi ta aiki ne ma addini. To saboda haka ina ganin ba tare da na tsawaita ba, dan tsaya a nan, ba zo da niyan cewa komai ba. Jiya na taso dan zo, sai na ga malam bayi karatu, na ce to tunda ya fito ba mu zo mun gaisa ba.
Gaskiya ne.
Bayi karatu, to sai na tsaya, na ce to yau da gidan zo, na kira waya bai samu ɗaukawa ba, na ce dan zo mu gaisa. Barwa Allah subhanahu wataala ya ƙara lafiya da juriya, ya ƙara ma wannan majalisi albarka.
Amin.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta. Ayo wa salam.
Wajen da ba bambance mana ba shi ne wajen da ka ɗauko ne ka sauka. Wajen malamai da suke ganin cewa kamun ko wani abu. In ya hau kan teburin sa zai ce an kama Ibn Taymiyyah, an kama wani, an kama wani. Amma shi yana tsoron ɗan banga. To wani irin lissafi ne kaga ya karanta a karance, aikace ya zama makaryaci.
Eh, sosai.
Ya da ɗauki ilimi a wajensa.
Eh, wannan so da yawa zaka ga akwai wanda hatta irin tafarki na sahabbai ɗin nan. Zaka ga irin gwagwarmaya da sahabbai suka yi wajen kawo addini, suka sha wahala. A yau zaka ga da yawa ana karantawa amma ba iya ɗabbaka shi. To hakan nan kuma su ma irin yanda malamai da dama suka sha ɗauri aka cutar da su. So da yawa gashi zaka ga an karanta, amma kuma zaka ga a'a, ana tsoron a faɗa. Kamar yanzu wani ya taɓa gaya mana, suna magana ne akan wani abu da wani babban malami wanda yanzu haka yana nan da ranshi a nan garin. Sai ce, malam, menene yasa abu kaza kuna gani yana faruwa ba za ku fito ku yi magana ba? Sai malami yake ce masa, yaushe zan iya magana akan kaza, ban da abincin wata guda a gidana. To ka gani, shi yana tunanin abin da yana tunanin gidan shi, yana tunanin kaza. Ga kuma ana ji ana ganin barnan yana faruwa, kuma hasali da gangan ne zaka je ka ga wani ya fito yana abin nan, ba za a karfafe shi ba. Wanda wasu abubuwan wallahi da ake faɗa na ƙungiyancin nan, wallahi wasu ba a faɗa ne, amma ƙungiyancin nan wallahi har yanzu tana nan, tana nan sosai, ana yin ta. Wallahi wani abun kawai da dan shafa sama sama ne. Ko malamin mu ne Dr. Idris, Allah masa rahama, wasu abubuwan bai faɗa da irin wasu wanda suka cutar wasu kaza, saboda wasu aka gaya maka sun yi kaza ma, wani aka gaya sai ya kasa yadda, anya malam wani zai yi kaza, anya malam kaza za a haɗa baki da shi a yi kaza. Alhali haka ne. Akwai masu fuska biyu, in ya gamu da kai yana ganin yana nuna maka yana tare da kai, amma in ya je wani waje zai abin nan. Yanzu mu da muke shiga da'awa muna abin nan akan kungiyanci fa, an taba ba abokinmu ya taba ba da kalmar shahada, dan ƙungiya ya zo ya sake.
Kawai kuma shi ahlus sunna ne shi ma, a me bambancin ƙungiya? Wallahi ya zo ya sake bayarwa. To saboda haka wasu abubuwan suna nan da yawa, ba komai ba ne. Wasu menene yasa? Saboda baka cikin su shine kadai. Amma in kana cikin su nan, komai kai zaka ga ba abin nan. Yanzu akwai waɗanda zaka ga ma suna ce ana kaza ba usulubi, ba kaza ba kaza. Akwai lokacin da malamin su zaka ji har zagi yayi, amma ba za ka taɓa ji sun fito sun ce ai ba usulubi ba.
Shi yana cikin
Yawwa, tun da shi suna tare da shi yana abin nan. Amma wanda ba yi tare da su shine idan yayi abu za a masa martani, za a masa raddi. To wannan abu ne wanda yake faruwa a yau, wanda gaskiya akwai abubuwa da dama kuma matasa masu tasowa suna ruɗuwa da su, wanda wallahi in ba a jajirce ba, da yawa matasa za su sake hanya. Kamar yadda zaka ga a yau malamai suke mai da hankali akan wanka, shiga manyan motoci, manyan gidaje. Yanzu malamai sun fara yayin gina gida a Abuja. Yanzu ya kaga wai zama a cikin talakawa ma malamai yanzu wai sun nuna sun fi ƙarfinsa. To yanzu matasa ma masu tasowa sai kaga yana duba wani irin hula ne malam wane ya sa, wani irin riga ne malam wane, ya malam wane yake rayuwa, sai ya ce shi ma zai yi. To kaga irin waɗannan abubuwa da yawa abin nan suna fitinuwa da su matasa masu tasowa. To gaskiya irin waɗannan matsaloli ne suna da yawa, sai dai kawai a diga ce ana ta karantarwa, ana ta karantar da littattafai na magabata da abubuwa. Amma dai aka ci gaba da tafiya a haka ba a karantarwa, ba a nusarwa, gaskiya akwai damuwa sosai.
Akwai matsala, akwai matsala.
Allah ya samu dace.
Amin, amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, amin.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi.
Amin.
Dan ƙarin bayanin da zan yi kaman maganar da malam yayi akan cewa yanzu mutumin da ya kasance kaman shi ya zo yana wannan tsoron. Shi yana wannan tsoron, shin za a ɗauki ilimi a wajensa kenan? A shi ilimi, ka ɗauki ilimi ba za ka ce wai dolen dole sai malami ya zamo 100% da ka ɗauki ilimi a wajensa ba, malam. Saboda akwai malamai da Allah maɗaukakin sarki ya ba su ilimi amma suna da rauni ta wani gefe. So ilimin da ka je ka ɗauka, ka ɗauki ilimin cikin karantar da kai da yake, insha Allah ta'ala ciki zaka haska, Allah zai haska maka inda da tsoron Allah da ikhlasi ya ranka. To insha Allah ta'ala Allah zai haska maka inda yake da kurakurai, ka ajiye masa abinsa. Idan ba ka tara ilimin ba, za ka iya fahimtar ma tukuna shi kanshi malamin akan kuskure yake, ko kuma a kawai maganganun mutane ne kawai na cikin gari, ko gabansa da malam wane yasa ka gane aka kaga ba za ka fahimta ba. Saboda ka ce a yayin da malaman sunna masu tsoron Allah da ikhlasi a ganin idonka ba su da yawa, wai ka ce wai dole sai malamin da ka yadda da shi 100% yawa, shi ma irin wannan bakin iya kaifin wukan nan ne shi ne zaka je ka nemi ilimi a wajen sa. Kai, a'a, wannan ina sadaka ko kadiyar khalqul Qur'an da ta zo ta Ahmad bin Hanbal, ai da farko ya zargi Imam Shafi'i akan cewa me yasa ya bari bai yi ta'ayyidin sa 100% ba, dan da ya zo ƙofar gidansa ma kin fitowa yi. To amma Ahmad bin Hanbal bai ce a wannan lokacin da ake wannan tsananin ba Imam Shafi'i bai shi ba, kuma malamin sa ne, bai ce wa'anda suka ga Imam Shafi'i bai tsaya ya mara masa baya aka kama su tare ba, kan su je su ɗauki ilimi a wajensa ba. Kaga bai haka ba ai. Saboda kowa da ƙarfin imanin sa, kowa da ƙarfin abin nan ɗinsa, amma ka duba malamin yana da ikhlasi, yana da tsoron Allah, sai dai kuma na da rauni, shi dai iya imanin sa shi fa bai yadda ba fa a faje fa a tattara shi ba fa. A zai ka masa uzuri, iya ƙarfin imanin sa kenan. Amma zai karantar da kai, zai baka ilimi, zai ma tafsiri, zai ma karantar da kai hadisi, zai baka ilimi. Amma shi dai fa in dai fa sai ya irin wa'azin kamun nan ne, irin su na Anas Albani, irin su Dr. Idris, irin su Malam Musa Lukuwa, zo a tattara shi a kai shi furzaji a tara shi, a zo iyalansa ana sama jannati, ana kaza kaza, shi bai san ina aka kwana ba, ko ya zo ya fara ya dumama, kar ma kar ka sake ka dumamu. To kaga in ba zai iya wannan ba, amma dai na da ilimin, Allah bai kallafa masa dole dole ba, tunda akwai masu yi. Yawa, da ma ya fara ya zo ya bata sunnan, kaga wanda ma bai fara ba. Yawa, saboda haka malami abin da nake gani shine ciki akwai magabata ai, ko matsalar da aka samu tsakanin Imam Bukhari da su da malaman da suka masa sharri, ai ɗaliban da suke zuwa wajen su, wajen Imam Bukhari, bai hana su zuwa wajen wayancan malaman ba. Yawa, saboda haka malami ko da ana ga yana da akwai inda yake da rauni ko yake da kuskure, Baka da dalilin da zaka ce wai dole sai malamin da kaga ikhlasi 100% akan sa zaka je ka ɗauki karatu. Baka da wannan dalilin gaskiya. Yawa. Tunda manzo Allah ya gaskata shedan ai. Kuma akwai wanda ya kai shedan ilimi ne a cikin mutane? Cikin mutane ne na kurkusa ai babu wanda zaka siffanta shi gan maganan ilimi dai. To babu wata aya da ta sauka wanda shedan yana ga bai san da zamanta ba. Shi ne. Haka kuma cikin magabatan nan babu wanda bai san shi ba a cikin su. Kai karanta littafin kake shi da shi aka yi gwagwarmayan kan kar a rubuta ma takardar kake karantawa. Shi yayi yunkurin a hana, ya hana ba karanta ba, ba a rubuta ba, dan kar ka zo ka samu alheri ya same ka. To kaga amma duk da haka manzo Allah ya ce yayi gaskiya abin da ya faɗa a bakin sa, amma makaryaci ne. So balantana malami, inda malami na da kurakurai ba wai bid'a ce mukaffira yake cikin ta ba, bid'a ta kafirci. Yawa, kamar yanzu yan Inyas Allah ne, me ne kaka gaban sa? Ko da gwaji shine ko da gwaji kaga ba za ka je gaban sa ba neman ilimi, saboda dai dulmiya ka. Amma malamin sunna ne yana da rauni dai. Yawa, malamin ƙungiya ne amma na da kungiyancin sa, amma yana da ilimi, yana da kungiyancin sa. Shi duk wanda ba dan ƙungiya ba ne yana kallon sa a matsayin wani buge bagiro ne. Shikenan da kai ɗaukar karatu a wajen sa, shikenan ka bar masa kungiyancin sa. Ai ba malamin bid'a ba ne shi. Yawa, saboda haka wannan dai shine dama dan ƙarin haske da nake so za mu yi. Ina ga lokaci yayi malam, ko da wani abin da zaka ce malam? To Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Malam, mun gode da ziyara. Alhamdulillah, Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa gaba ɗaya. Malam Aminu yana cikin mutane gaskiya matasa a jihar Bauchi wanda muke alfahari da su, da su Malam Isa. Na yi tsammanin zanga dan duk inda kaga Malam Aminu zaka ga Malam Isa gefe. In dai wajen da'awa ne. Wallahi suna ƙoƙari matuka sosai wajen da'awar musuluntar da mutane da su Malam Mubarak da sauransu. To Allah madaukakin sarki ya sa muku a mizani, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma yana ɗaya daga cikin ɗalibai na Dr. Idris Abdulaziz sosai. To Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah kuma ya albarkaci rayuwa, Allah ya sa mana a mizani gaba ɗaya. Na'am, ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata ka sai gobe ko. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai.